Obe nawa.
How do?
Hello, ya kake?
Then what kept you so long?
Wallahi mota nan ne yana bani problem ba kaɗan ba. Wallahi mota. Kana shiga motar nan kawai sai fara bani. Ni ban san ko jakin ne ko me yake yi ba. Gaskiya.
So is that like problem kenan?
Na wuce a can hanya.
Don't worry. Don't worry. I will take good care of your car.
Na san, I trust you. Na san za ka yi abin da ya kamata.
I don't have much to say here.
Okay.
Mu shiga ciki.
Oh, really? Eh, to ba
Just wait a minute. Go ahead. Thank you. My baby, come on. Come on. Come on. Come on. You know what? It's all about.
Excuse me.
You're welcome.
Thank you.
Welcome, sir. Welcome. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Welcome.
Ladies and gentlemen, you are welcome. Thank you. Ina fata za ku yi mana afuwa saboda kiran wannan taro cikin gaggawa. Akwai abin da ya taso wanda lalle ya kamata mu haɗu. In the meantime, akwai
Nur.
Na maja.
Kana kusa ne?
Eh, ina kusa, ga nan.
Nur su.
Ga nan, ga nan, ga nan. Ladies and gentlemen, please, I'm sorry. Za ku yi min haƙuri. Yanzu yanzu nan an yi min waya kuma bayan da zan dole ne shi wannan kiran da aka yi. Ina fatan za ku yi haƙuri saboda wannan inconveniences, kuma zan gaya muku lokacin da za mu sake. Sauran magana sai an haɗu. Secretary, please get my laptop and into my
Sweet. Fine.
Okay.
That's fine, yeah.
Okay. Good to have you back.
Very good.
Yawwa Jamilu, ka je ɗaki kan durowa, ina da wasu 'yan canji a gurin. Ka ɗauko ka zo, zan aike ka ka sai min goro.
To, akan drawer ko?
Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yawa, Hajiya.
Sannu da zuwa. Nur, sannu da zuwa.
Yawa, sannu.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yawa, sannu Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa, lafiya dai?
Lafiya lau Nur. Dama tambaya ka zan yi in ce kana kusa ka taho min da goro.
A ba komai ai, bari bari.
To kuma ina magana.
Jamilu, na gaji lafiya
aiki.
Ai har na ce ya ɗauko canji ma ya je ya siyo min.
A ba damuwa. Ai zaman ka barin jin su.
Barin ka bar shi ya je ya siyo min.
A'a Hajiya, gara na siyo da kaina. Mu je da Allah sai ka ɗauko ko laptop ɗina da wani.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya, ina zuwa.
Alaikum salam. Sannu.
Yawa, za ki ɗauka sai aji.
Sannu. Sannu. Allah ya maka albarka. Wurin ko yana da kyau, kasuwa mai ƙwari.
Na'am?
Kasuwa mai ƙwari.
Okay.
Aikin za a fara? Allah ya taimaka. Ai ni ina jin daɗi kuma kullum Allah ina masa godiya. Gaba ɗaya ka zama magaji. Haka halin mahaifinka yake. Allah ya ji kansa da gafara. Kyauta, sadaka, san mutane, yi wa dangi alheri, ga riƙon addini, ga son 'yan uwa. Gaba ɗaya ka kwashe komai. Ka kwashe komai. Wallahi tallahi ba abin da zan ci. Allah kawai nake wa godiya. Allah nake wa godiya. Biyayyan nan da kake yi, haka yi biyayya ga iyayensa. Ai yayi bacci. Bawan Allah, to kullum cikin aiki ba hutu.
Sergeant! Sergeant! Sir! Yeah, easy. Allah, I want you to go and type this signal saboda area 10 ɗin nan there is every possibility na cewa za a iya samun tashin hankali a wajen. So what I want shine a sami reinforcement. Ina fatan ka fuskanta. And I want it now.
All right, sir.
This is done. A yanzu yanzu.
Mimi, my daughter. Wannan antin ce. Come on, Mimi. Ki gaishe ta mana.
Ba anti na bace ba. Ta ji wani yaro kawai ya min rashin kunya.
Ke kuma me kika yi mana?
Kawai wallahi, kawai ni da na zuciya kawai sai na ɗauki bindiga kawai sai na harbe shi.
Ya mutu?
Eh.
That's good. Kada ki bari wani ya taɓa ki. Kin ji?
Easy, officers.
Sir, we are just from a scene of crime. A bakin ruwa ne an samu an kashe wani saurayi.
A ina kenan?
In za ka zaka za ku tafi da Allah.
Just nan wajen Lamingo side, wajen Shirley.
Sorry, I have a call. Hello.
Abokina.
A'a. Kana nan, where are you?
To ya kowa da kowa, ya office?
To lafiya na wallahi, gashi muna ta fama.
Ka san yarka Mimi ai.
Yeah, I know.
Ta ɗan samu problem da wasu. So na ji an ce ko hatta kai su ga da harbi da bindiga ta harbe shi.
A wani area ne kenan?
Ta ce da ni ta je beach, but precisely ban san wani beach ba ne.
Okay, kaka samu damuwa, we'll see what I will do, kaka damu.
Na gode, thank you, thank you.
Nah, don't mention. So, sai mu haɗu a club ko later in the day.
Sai mun haɗa club, huh?
So, na gode, see you. So, officers, yanzu an kama culprit ne?
Yallaɓai, they are at large. Ba wani abun da muka samu as an evidence.
To me za ku yi? You should just take the case to KIB, ku je ku yi filing. Ko ba ka bane?
Sorry, sir.
Yeah.
Sorry. Thank you.
Have a good day.
Thank you, sir.
Bye bye. This guy. Oh, let me see what I'll do.
Emeka, ya kake?
Oduru masa.
Ok, yaushe ka dawo daga Enugu?
Bai daɗe da dawo.
Ok, a Mimi na ciki?
Ina ni.
Ok. Yawa, 27 kasa? Hello, Mimi. Eh, ina waje. Ok.
Scorpion, yanzu na waya zan yi bako, sunan shi Bash. In ya zo, kai nokin ina zan yi.
Sunana Bash.
Oh, Scorpion. Ah, Daddy.
Oh, Mimi.
Zuwa. A'a.
Lafiya kike?
A gida.
Ya jin daɗin ki?
Lafiya lau.
Sorry, kin ga na late saboda time, ya kamata mu je ko?
To dan Allah kafin mu tafi barin kira ma daɗi na ko minti ɗaya ne mu gaisa ko? Sai mu tafi. Daddy! Ga shi nan.
Okay. Hello, sir. Yeah, na gode.
Daddy? Ga Bash ɗina. Bash, ga daddy na.
Bash, bash, bash.
Nice meeting you, our daddy.
You're welcome.
Okay. So, Mimi, ina ganin ya kamata mu ce ko?
Za ku fita ne?
A za mu dan fita ne, akwai dan wani program haka.
Yaushe za ku dawo?
Well, ina ganin kamar 2:30 na dare haka.
2:30. So, ni zan dawo ƙarfe 3:30.
To, ina ganin tun da wannan ma wannan lokacin zaka damu, ina ganin sai mu da kamar huɗu saura kwata ko?
Yayi, that's good of you.
Alright.
Kuna da kuɗi a hannunku ne?
To muna ɗan kaɗan. Hey, thank you. Okay.
Okay.
Ready? Sai wanda.
To. So we are.
Gana ƙofa.
Bye. Ka kula da daughter.
Ah, ba matsala, you don't have to worry. Bye bye.
Daddy.
Okay.
Sai wanda.
My daughter.
Bye.
Saki rigar alkhairi sama shi ne mai tsari, zuciya ta yi ruri, so yake sa alkhairi. Wayo wayo ni za ni ziyara gun mata. Wayo wayo shi za shi ziyara gun mata.
Sama lulaye, sama lulaye, takalubaye, takalubunaye mata. Ran biki zan yo sa'a, kyan hali jigon sa'a, saurayi na mai da'a, kusa ni zan yo da'a, zan yi zanyo, ni za na yi da'a barata. Zan yi zanyo, ni za na yi da'a barata.
Mai dolas ne, ‘yar mai dolas ne, cakalbinaye, cakalbinaye mata. Ƙwarshe shi ke saƙa mara ƙarfi aka duka, mugu shi aka soka, girbi suka yi shuka, zan lalace in babu abar so ‘yar gata. Zai lalace in babu abar so ‘yar gata.
Sama lulaye, sama lulaye, takalubaye, takalubunaye mata.
Mai dolas ne, ‘yar mai dolas ne, cakalbinaye, cakalbinaye mata.
Shamuwa ta yi albarka, garuwa ya yi albarka, zuri'a na begenka, ‘yan uwa na mararinka, ka yi sa'a don ka ɗaga kofin makaranta. Ka yi sa'a don ka ɗaga kofin makaranta.
Mai dolas ne, ‘yar mai dolas ne, cakalbinaye, cakalbinaye mata.
Sama lulaye, sama lulaye, takalubaye, takalubunaye mata.
Bidiri ɗakin mowa, ƙudirin kowane bawa, ya yi aurensa da shewa, ran biki ba a kowa. Mai cashewa, mai nunin bajin tagun mata. Mai cashewa, mai nunin bajin tagun mata.
Sama lulaye, sama lulaye, takalubaye, takalubunaye mata. Sha'anin so na saduda, ‘yan kuɗi zani da badda, sankani na yo hadda, taimaka min in yi hadda, ɗan uwa bini ni zan yi ziyara barata, ɗan uwa bini ni zan yi ziyara barata.
Mai dolas ne, ‘yar mai dolas ne, cakalbinaye, cakalbinaye mata.
Sama lulaye, sama lulaye, takalubaye, takalubunaye mata.
Mai dolas ne, ‘yar mai dolas ne, cakalbinaye, cakalbinaye.
Kamar yadda nake faɗa, wani business ne ya taso mana wanda yake kuma yana buƙatar kuɗaɗe masu yawa. Harkar nan kuma ba mu taɓa yin ta ba. Harka ce ta ceramics daga ƙasar Korea wanda bai kamata mu riskin kanmu zuwa shiga wannan harka ba. Amma kuma harka ce wadda za a ƙaru saboda kuɗaɗen suna da yawa don har mun yi ta da kyau. Na shi sa na ce za mu zauna mu tattauna me ya kamata mu bullo, I mean, me ya kamata mu yi akan wannan al'amari. Na bar mun mana gaba ɗaya mu decide me ya kamata a yi.
Thank you, Mr. Chairman. A lalle wannan ci gaba aka samu da har aka kawo mana proposal na wannan business na ceramics. All the same, ni ina so in kawo shawara a matsayina na marketing executive na wannan kamfani. Shawaran kuwa ba wani abu ba ne, shine ya kamata mu samu wanda yake cikin wannan harka ya zo shi ma ya kawo nashi investment din saboda a samu a tafi gaba ɗaya.
Wato ni shawarar da zan kawo a nan, Tunda gaba ɗaya harkar nan muna yin ta na business. Kuma wannan sabuwar harka ce da ta zo wacce ba mu santa ba. Me zai sa ba za mu samo wani consultant sai mu shigo da shi, mu zaunar da shi ya mana analysis akan harkar, kawai sai mu ci gaba da yi? Amma bai kamata a ce mu shigo da wani ba.
Okay, if that's the case, na goyi bayan maganan da Alhaji Bashir ya yi. Cewa a nemo wani a kawo shi cikin wannan business namu saboda mu samu karuwa, wanda kuma ya san harkan business ɗin nan. Saboda haka ina da wani da na san shi, babban businessman ne, yana nan garin. Yana yawan tafiyan Korea, so na tabbatar shi ya san kan wannan business ɗin. Zai kawo mana. Ina ganin kuma akwai wanda a cikin kwanan sun waye shi. Sunan shi Abba Boss.
Abba Boss?
Yes, Abba Boss.
Gaskiya ina da ja.
Why?
Saboda bai da mutunci da kiman da zai shigo cikin wannan harka. Harkar mu tsaftatacciya ne, muna neman kwanciyar hankali ne da tsafta a cikinta. Abba Boss bai da daraja da mutuncin da zai shigo wannan harka.
Kwarai, na goya bayan ki. Ina bayan ki gaskiya. Abba Boss ba mutum da na harka da shi ba ne. That man is something else. Why ba shi a garin nan ba? Abba Boss, no.
Me ne abun a kawo shi ma, ni kam na goyi bayan Blessing. A kawo shi. We are all experienced businessmen, so why working like that? Na goyi baya.
Wannan mutum ba na harka ba.
Shi yasa ake magana
Ba haka ba ne. A kawo shi.
Da ja.
Wallahi ni kam na goyi baya.
It's okay, it's okay, it's okay. In the meantime, I will leave this. In ya so mu koma mu sake tunani a kai. In ya so, whatever happens next, magani ya kamata a yi. So briefly, this is dama abin da muke so mu discuss. Za mu sake tunani mu gani ko shigo da shi zai yiwu ko kuma rashin shigo da shi.
My love.
Abin da nake respecting a duniya shine invitation. So kin gayyace ni, na kuma zo. Amma ki sani ba wai don kin gayyace ni ba ne, ko ba ki gayyace ni ba ni mai zuwa gidanki.
I know. Na sani ai. So, my dear, shi yasa ka ga na kira ka ne. Amma kuma, my dear, in na samu maka wannan business, na ne zai zama percentage ɗin.
No, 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 no. Tsakanina da ke ba percentage. Duk deal ɗin da zan iya yi da ke, ko ba deal ba ne zan yi da ke, zan iya ɗaukar kuɗi in baki. Kada ki kawo dangantakar percentage a cikin alaƙata da ke.
My love, wannan is strictly on business.
Tun da kika zaɓi hakan, bari in bi da ke da yake so. Zan baki 10% daga cikin total amount na deal ɗin.
A deal?
Sealed.
To shi kenan. Tun da mun gama business, na maka abinci, favorite meal ɗinka. So let's go to the dining so you can have some food.
Thank you very much. Tsaya mana.
Chris.
Hajiya, ni fa duk abin da kika bar labarin nan hankali na fa ya ɗaya. Ya kamata fa a san abin yi.
Bari kawai. Bari kawai.
A ce yaro ya zama haka?
To ki duba dai ki ga halin da nake ciki. Abba a gidan nan. Abba rabon da ya tako kafarsa ya ce bari ya zo wai ya gaishe ni a matsayina na uwarsa.
Na lillahi wa inna.
Ni har na manta ma lokacin. Idan kuma na taka wai kan ci a nan da mahaifi sai Allah.
Sai Allah.
Idan na tashi na je gidansa, kan ki so ki ga wulakanci. Kan ki ga wulakanci barin wannan ƴar tasa da ya daure mata gindi, ita ma sai abin da ta ga dama take yi. Na rantse da Allah da Annabi, in kin ga nan da ta cikume ni ma, ni ta nake cizo na za ta yi a hanci.
Caɓi.
Na rantse da Allah da Annabi in gaya miki, ni sai ta firgita ni. Wai wai wai, ai wasa take, wai kaka kaka. Nace yanzu Abba, yanzu yariya na haka ka ƙyale ta? A ni fa bana son irin wannan, bana son irin wannan. Yadda kika ga haka. Kuma yana kallo yana gani. Wai dan me za a matsa mata? To abubuwan da yake min, ki duba da yake gani. Duk inda na shiga zagi. Zagi na ake yi, ana cewa maman boss, wasu ma maman boss suke ce min. Na ce to ai boss a sani na ta ɗauka mutane maman boss ce, wa waye Abba maman boss? Na ce ni kuma maman boss?
Lillahi wa
Na ce yau na zama maman mota? Wai ai ba wai mota ba ce, wai wanda wai ya riga ya zama hamshaki, wai shi ne wai boss ɗin.
Ai
Na ce to ina na san wannan al'amari ni wance.
eh, babban dai. Duk fa inda na wuce a gari ana nuna ni da baki.
Eh?
Kawar ba man Abba ce.
Eh?
Mu iyayen mu muke jawo wa kanmu wata matsalar da farko.
Ai wannan
Ba ma wa 'ya'yan mu addu'a sai dai mummunan kalami tsakaninmu da su tun suna ƙanana. Maimakon alkhairi ya riƙa fita daga bakin mu, sai mu riƙa wa 'ya'yayen mu mugayen addu'a. Duk zancen da ya fito daga bakin mu sai mu yaba wa ɗan mutum daga ƙuruciya, to kuma har girma ya zo a hakan za a tafi.
haka ne ka.
To amma yanzu dai ina fata kina wa Abba addu'a.
Wallahi ba irin addu'ar da bana yi, sai dai sallar nan biyar sai na saka Abba a cikin ta, a cikin addu'a.
To 'yan magana sun ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka.
Wannan haka ne.
Allah ya kawo yankewar matsala mu bi jayi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To
Yanzu me kike yi?
ba abin da nake yi. Ba abin da nake eh.
To ina ga abin da zani, akwai wani malami maƙoci na.
To
Kuma wanda da yarda Allah aikinsa kamar yankan wuƙa yake ci, amma da izinin Allah.
alhamdulillah. To Allah ya ba mu sa'a.
To ina ga idan mun je wurinsa mun sa an yi addu'a, idan Allah ya yarda Allah zai taimake mu akan Abba. Ko kara kika ajiye bai isa ya tsallaka shi ba.
To Allah ya sa yankewa abinci ta zo min wannan karan.
Insha Allah.
Allah ka taimake ni, bari in ɗauko mayafi na.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya da ko haba. Wannan abu ya isa. A ce mutane ba alkhairi ba alkhairi ko kai da nan a bakin su. In kaga mutum yana cikin bala'i, maimakon kai addu'a a sai dai ka zage shi. To kuma kai baka san zagin nan zagawa yake dawo bayan ka ya daga ba.
Matafi matafi, bari in tura ƙofar.
Allah ya rufa mana asiri, Allah mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu.
Amma amma amma.
Alhamdulillah da har Allah ya sa kuka ma yi wannan dabara kika rakota. Akwai abin da za mu yi yau da gobe da jibi. Akwai abin da za mu ba da a tafi da shi, a samu a barbaɗa masa ko cikin ruwan shansa ko a abincinsa. In Allah ya so ya yarda, nan muna yi can kun yi, kafin yau gobe jibi mu mun hattama. Saboda in Allah ya so ya yarda, ko a nan aka ajiye shi ai bai sai motsa ba.
Alhamdulillah.
Ai umarni da hani dole su dawo hannun mahaifiyarsa.
Alhamdulillah.
Ai ba shi ya kansa ba, Allah ne ya yi shi.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Allahumma amin. Allahumma
Na gode, na
Allah ya ƙara cikin
amin.
gode.
makaranta.
Ki kwantar da hankalinki, lalle ki kwantar da hankalinki dan duk kina ta ramewa.
To Allah ya Yawwa, dama na ce kwana da kwanaki ba ka je ba.
Ya mutanen gidan kuma?
Lafiya ƙalau. To kuma a ce dai mutum dai ba zai je gida ba. Yanzu maimakon a ce ka je gida ka same ni, ka gaishe ni, sai ka shafa wata da watanni ba za ka je min ba. Ka shafa wata 2 ina gari, muna gari ɗaya da kai. Haba Abba. Ai ka je ka tambaye ni ya kayan abincinki, ya ɗan wani kuɗi da yake hannunki.
Da abubuwa ne suke yawa. Kin san irin abubuwa irin business ɗinmu needs total concentration. So,
Mahaifiya ɗin?
to ki haƙuri. Hey, Kuku! Kuku!
Sa.
Zuwa. A ni na koshi.
Sai kin ci abinci, mama.
Na ce ba zan ci ba, na koshi.
Mama, ki haƙuri ki ci abincin nan. Ba a taɓa zuwa gidana an ce za a ci, an zo gidana ba a ci abinci ba.
Ni na ka gani kafin in zo daga gidan nan gida sai da na ci abinci, na cika ciki na, na sha koko na, na ci kosai na, har da masa duk sai da na ci wallahi. Ya ishe ni. Ka san ni shinkafa bata daman ba.
To ki ɗan ci mana.
Ba na son ta ba sosai.
To ga nama ki ɗan ci mana, kin san albarkar nake nema nema ko?
A'a.
To ci ko loma ɗaya ne ma.
Ba zan yi ko loma ɗaya ba, Abba.
Koko, me faru?
Ranka ya daɗe, lokacin da ta
Salamu alaikum. Ah, ku.
Ah, ranki daɗe.
Ya ina uban gidan naka ne ban gan shi ba.
Yana can a gadin.
Oh, yana gadin? To da Allah kira min shi, ka ce na zo ko?
Eh, to, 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 ranki daɗe.
Yawwa. Bari je falon in jira su. Ni? Ne me? A abincin nan? Haka kakkai min sharri ba. Ya za ka ce na barbaɗa wani abu, me zan barbaɗa? Me kake nufi? Ashe haka kake kai? Munafiki? Zaman da kake yi da shi kenan? Na ce zaman da kake da shi kenan? Kuma kana ka raba shi da sauran mutane, ni ma uwarsa da sai ka raba mu?
Mama.
Eh?
Osi,
Abba boss, Abba boss.
I have a little problem at my house.
This is serious. A gidan naka?
Send down your boys to me, please.
So yanzu right now mata tana ina? To shikenan. To shikenan kawai. Ku zauna gashi na, I will just send my boys sai su zo su tafi.
Yanzu wato kuku, ni fa uwarsa ce fa. Ya zan yin haifi ɗan kashe shi? Da sharri ne tsakanina da kai shikenan.
To ga Eh.
Gida zan tafi.
Hajiya, you are under arrest.
Waye aras kuma?
An turo mu ne mu tafi da ke.
Eh? Ni Abba? Ni za a tafi da ni? Ni uwarka? Ina za ka kai ni? Eh?
Go with her. Tafi.
Ni gida zan tafi, gida na zan tafi. Abba, yanzu ni ka ɗauko wa 'yan sanda? Ya ɗaura kuku kamar zanzaro? Abba, ni kawai haka?
Get in. Ka tura.
Abba, ni uwarka ce fa. Yanzu Abba abin da za ka yi min kenan? A tafi da ni Abba. Ina uwar taka. Abin da za ka yi min kenan?
Go with her.
Ya ne Mimi?
Jimana. Ina za ki ne haka da Allah?
Ya kuma ina zan tare ba tare da tambaya ba, za ni ganin babanki mana.
Za ki je ki ga babana ai sai ki tambaye ni. Ki ji in gaya miki in yana nan ɗin, in baya nan sai ki koma.
Ya haƙuri Mimi, babanki na nan?
Baya nan.
Yanzu fa muka yi magana da sha waya ya ce min yana nan.
Sai ai gado na ne, na ce miki baya nan. Sai ki yarda da cewa baya nan.
My dear.
Ya ne?
Hello, ya kake?
Ya kika tsaya nan?
Yanzu da zuwa na Mimi ta ce min baka na wai ka fita.
Ta ɗauka na fita bata san na shiga ciki ba.
Me yasa take haka?
Muje, muje, muje.
Okay, ni fa ina tunanin maganar abin da ka ce a ɗin nan ban yarda da shi ba.
Kar ki manta, initial arrangement ina da ke 10% ne. Yanzu kuma so nake yi deal ɗin gaba ɗaya tashi ya komo hannunmu.
Kamar ya kenan?
Hey. Duk motsin Nur mun sani. Ba kuma duk abin da nake so mu samu daga Nur za mu samu daga wurinki. So Nur kawar da shi ba matsala ba ne. Sweetheart, je ki tunani a kai. 25% ba daidai yake da 10% ba. Go and think about it.
Zan yi tunanin shi.
It's good for you.
Gaskiya Blessing bai da maganar kashe shi ɗin nan ba gaskiya.
Ke kina nan kina ta haukanki kawai. Arziki na kira saya na hanawa.
Wanda irin arziki ne wannan? You call this arziki? Me kike nema kuma a duniyar nan yanzu, Blessing, da Allah bai baki ba? Me wannan mutum bai mana ba?
Ke ana neman kai a buge shi ko bai samu nashi ko ba ke ba ki son ki buɗe naki business haukan banzan ki.
Ba ta wannan hanyar ba gaskiya.
Ki samu kawai ki gaba. Ni ma in samu nawa yin gaba, abin da kawai ake nema kenan.
Me bai mana ba? Ya samo mana aiki. Karatu ya sa mun je karatu. Me bai mana ba? Ta dalilin shi wasu suna ce a jikinmu. Me bai mana ba? Ya ka miki haka zaki ji daɗi? It's not fair. Da haka yake? This is not how you were before.
Hello? Hello, Nabila. Eh, kina jina da Allah ki karasa daga wajen, gani nan zuwa yanzu yanzu. Eh, yanzu nake fitowa daga gida. Eh, zan same ki a wajen. Naga Blessing ma tana nema na a waya, amma har yanzu ban ɗau wayar ba. Eh, gani nan yanzu nake fitowa daga gida. To shikenan, sai na zo. Aha.
Lafiya lau, na gajiya. Sannu, na gajiya. Sannu da gurin naka ma za ni ai yanzu.
Eh, ni ma fita zan yi ne, nace bari na je na gaya miki yanzu zan fita ne.
Allah sarki. To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kare.
Amin.
Allah ba da sa'a.
Amin.
Allah ya amfani nema.
Amin.
Sharrin dare da rana. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya dora ka kan makiya.
Amin. Amin.
Allah ya kare ka.
Kenan ki je, ni sai na dawo kawai.
To shi kenan.
Sai na dawo.
Allah ya tsare. Allah ya kare. Allah ya maka albarka. Allah ya tsare. Allah ya maka albarka. Allah ya kare min kai.
Blessing, menene ne? Blessing, neman me take yi min ne haka? Hello Nabila, gani nan na kusa zuwa, zan zo na same ki yanzu yanzu nan. Eh, gani nan zuwa yanzu yanzu. Okay, ki ma fito ƙofar gida, ina zuwa yanzu. To. Nabila, Allah daman sako zan baki.
Na'am da. To.
Akwai wannan da nake so za mu haɗu da ni da Blessing da ke da wannan, zan baki wasu takardu da Allah.
To. To.
Ki maza maza ki fax.
To.
Kin gane, a zuwa wannan kamfanin.
Eh. Eh.
In ya so ko me ake ciki, I will let you know da Allah.
Eh.
Nabila.
Osi, lafiya dai ko?
Eh, ka ce lafiya mana. Saboda commissioner will not call you, kai ma commissioner ba zai kira ka ba, ba ku san abin da nake ciki ba. So right now I'm under pressure, ba ku san cewa commissioner ya kira ni interview ba. All in all, dan akan case din kisan nan da aka yi na bakin ruwa. What is going on? Nobody brief me, nobody tell me anything about it. What is going on? Hello.
Abokina.
A'a. Kana nan, where are you?
To ya kowa da kowa, ya office?
To lafiya na wallahi, gashi muna ta fama.
Ka san yarka Mimi ai.
Yeah, I know.
Ta ɗan samu problem da wasu. So na ji an ce ko har ta kai su ga da harbi da bindiga ta harbe shi.
A wani area ne kenan?
Ta ce da ni ta je beach, but precisely ban san wani beach ba ne.
Okay, kaka samu damuwa, I will see what I will do, kaka damu.
Na gode, thank you, thank you.
Nah, don't mention. So, sai ma da club ko later in the day.
Sai mun haɗu a club, huh?
So na gode, see you. So, officers, yanzu an kama culprit ne?
Yallaɓai, they are at large. Ba wani abun da muka samu as an evidence.
To me za ku yi? You should just take the case to KIB, ku je ku yi filing. Ko ba ka ba ne? Oh my God.
And the file is with me.
Duk dai na sani, eh, na sani. So what I want you guys to do, a je compile everything. Duk abin da ya shafi wannan case ku tattaro shi kawo mishi office na. I give you guys only 12 hours. Just 12 hours. Ku tabbata kun compiling everything. Out of my way.
Yeah, hello.
Hello, salamu alaikum. Okay. Boss, have a call.
Hello, abokina?
Yeah, I'm a boss.
Ya kake? Lafiya lau, lafiya lau. Na gode.
Kana ina ne ne wai?
Ka gane ko? Akwai dalili ne. Akwai abin da ya tsaya min a rai. So ba zan taɓa samun nutsuwa ba har sai na ga na aiwatar da shi.
To amma dai Abba boss, whatever it is, ai kamata ya ce ka zo ka yi magana mata nan. Ka kama mata mu mun yi dumping ɗinta a cell yau kwana da kwanaki, ni ban ganka ba kuma ban san, I don't even know what to do with that.
Meanwhile, kawai ku bar ta a gurinku. Eh, ta tsaya a custody ɗinku.
To na dai yadda dai, amma dai whatever it is, da Allah ka dan samu fine time ka dan zo office mana, sai mu ga me ya kamata ya yi mana.
Abokina, sai dai mun yi waya ba? Thank you.
Oh.
Now Nabila is dead. Kuna ga ba za mu zama suspect ba?
Sarah, baki san abin da yake faruwa ba.
Please tell her, ki ga mata.
Okay, Sarah, Abba Boss ne ya kashe ta.
What? Me kika ce? What? Babu mamaki kuma ba. Abu da ya kamata mu yi yanzu shine ce mu haɗa kai mu nema hanyar da za mu rama mutuwanta.
Calm down. Just calm down. Abba Boss dai ya kashe mana yarwa, kuma dole za mu rama. Kar ku damu. Ni na san abin da
Ta wani hanya za mu rama?
Don't worry, I know what to do.
Yes. Yes, ya kama shi ne aiko shi. Yes, so there's nothing to bother. Zan zama ina gida ba. Yeah, a gari zan yi weekends. So to catch up, huh? It's over.
Assalamu alaikum.
So, what can I offer you?
Ko menene, ko juice, ko menene ka kawo. Baka fita ba ne ma yau kwata-kwata?
Ban fita ba, sai maybe Monday. I'll spend the weekend here with you, huh?
Ka zama kenan.
So ya so selfish.
A'a, ga wani ba.
That's why I love Makuchi. Yeah. This is my birthday, huh?
Weekend.
Then what do you want for your sister? Yeah. I like you. That's why I love you. Zan zauna gida for the rest of the week. So, you need any refreshment? Or inside the kitchen?
Bye bye. Kai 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 kai. To bari wani I'll call you, zan kira ka. Na da wani case da nake son gama a office, so in the next 30 minutes then sai in zo ko? So bye bye. Oh yeah, bismillah. Okay, officer, you can go back ko? To mama, sannu ko?
Yawwa, sannu.
To abin da yasa na ce daman a fito min da ke shine, me yasa tun da aka kawo ki aka ajiye ki a nan yau kwana da kwanaki ba wani dan uwa naki ko kuma wani wanda ya zo ya magana akan case ɗinki? Me ya ja haka?
Haka ne.
To wannan ma dai ba shine abin da yasa na kira ki ba. Abin da yake most important a nan shine, shin me kai ki ma gidan mutane har kika je kika yi ƙoƙarin kika cewa kin kashe shi? Me ya faru ne?
Ka dai san tsakanin soyayyar ɗa da mahaifi ba ta misaltuwa.
Ke nake magana akai, me kai kika ne ya kashe mutum?
Yaya za a yi in kashe ɗan da na haifa a cikina?
Ina zuwa. Are you telling me cewa ke mahaifiyar Abba ce?
Tijjani, yanzu kai za ka ce baka san ni ba? Yanzu kai Tijjani za ka ce kai baka gane ni ba?
Ila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ma Hajiya ke ce? Kai. Hajiya ke ce?
Ko da yake ba komai. Saboda rabon da in sa ka a ƙwayar idona yau shekara 25. Ba mamaki.
Oh my God. To amma yanzu akwai wata matsala guda ɗaya ma fa Hajiya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, akwai matsala yanzu ƙwaya ɗaya. Kin san cewa maganar nan da ake yanzu ma Abba Allah ya masa rasuwa.
Abba ya rasu?
Wannan ma shine daman babban dalilin da yasa na ce a kirawo ki.
Magana nan da gaske kake gaya min ko kuwa magana ce irin taku?
Kin san ba a wasa da mutuwa. Gaskiya maganar da ake, Hajiya, wallahi Abba Allah ya masa rasuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan Abba.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya fi masa kurakuransa.